A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin.
Trucks in their hundreds blocked for more than a week in Malanville, the border town between Benin and Niger.
Farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Benin ta yi amai ta lashe, kuma kazalika ta shiga tsalla-tsalla akan irin takunkumai da kuma abubuwa da ta dosa domin jingina ƙasar da jamhuriyar Nijar.
Following the coup in the landlocked Niger, Benin closed
Yadda ta yi amai ta lashe akan ta amince Nijar ɗin ta ci gaba da jigilar ɗanyen manta ga ƙasashen duniya, wanda dai za a turo jirgin China zai zo bakin ruwan na Kwatano domin fara jigilar man. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso suka kammala shirye-shiryen kafa nasu ƙungiyar bayan da ya ficewar nasu daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Da dai shugaban ƙungiyar na ECOWAS ɗin wato Bola Ahmed Tinubu ya dai nuna takaicinsa akan samar da ƙungiyar tasu ta AES, akan kuma cewa yana kira da su taimaka da su dawo cikin ƙungiyar. Haka kuma zalika dai a can ƙasar ta Guinea Bissau, za dai ku ji yadda 'yan adawa a Guinea Bissau suka buƙaci gwamnatin ƙasar da ta mai da mulki ga fararen hula. Sannan kuma dai za dai ƙara jin irin yadda a jamhuriyar Congo irin yadda sojoji suka bayyana kan cewa sun daƙile yunƙurin juyin mulki da ake shirin gudanarwa a ƙasar. Ha kuma zalika dai za dai ku ji bayan wannan shine dai karo na uku da ake yunkuri a yi wa shugaban ƙasar na Burkina Faso wato Ibrahim Traore juyin mulki, yayin da dai dubbannin mutane suka fito suka ce cewa sun shirya domin ba da ransu ga shugaban ƙasar nasu na mulkin soji wato Ibrahim Traore. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta jamhuriyar Benin dai ta yi amai ta lashe bayan irin yadda ta ce ƙasar ta Nijar bata isa ta fara targace jigilar ɗanyen man nata, ɗanyen man fetur ɗinta ga ƙasashen duniya ba. Bayan dai da Benin ta tabbatar da cewa fa jamhuriyar Nijar ɗin ta taka ta kuma ta ƙi takuwa, yayin da ta hango kan cewa tabbas ƙasar ta Nijar ba fa kan wallatsa ba ne. Hakan dai ya sa shugaban ƙasar na Benin ya fito ya ce cewa sun amince Nijar ɗin su ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinsu, wanda dai jirgin ƙasar ta China shine dai ya zo bakin ruwan Kwatano domin fara jigilar ɗanyen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar domin sayar da shi ga ƙasashen duniya, wanda dai wannan shine kusan karo na farko tun bayan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar, yayin da dai aka kore ƙasar ta Faransa kwata-kwata. Nijar ɗin a ƙarƙashin jagorancin mulkin gwamnatin CNSP a karo na farko kenan da dai suka fara jigilar ɗanyen man fetur ɗinsu ga ƙasashen duniya. Sai da kuma shugaban ƙasar ta Benin har yanzu dai yana cewa yana kira ga takwaransa wato Abdurrahman Tchiani da ya taimaka ya buɗe bodar ƙasar nashi da kuma na Benin domin dai a ci gaba da gudanar da hada-hada. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar a baya dai ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa buɗe bodar nata tsakaninta da ƙasar ta Benin ba saboda wasu dalilai na tsaro da kuma irin yadda ake zargin ni ƙasar ta Benin ɗin da tara wato sojojin ƙasar ta Faransa a ciki. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun kama hanyar samar da ƙungiya tasu ta gashin kansu bayan da ya ficewa da suka daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soja sun kammala shirye-shiryen samar da ƙungiyar gamayyar ƙasashen bayan da suka juya wa ƙasar ta Faransa baya, wacce ita ce dai uwar gijiyar tasu da ta yi musu mulkin mallaka, inda suka karkata akalarsu wajen zuwa ƙasar ta Rasha a yanzu, yayin da kuma ƙasar ta Faransa abin ya tsaya mata a wuya. Ministocin harkokin wajen ƙasashen sun gudanar da wata ganawa a ranar Juma'a a babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar wato Yamai domin cimma yarjejeniyar kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel wato AES. A cikin wata sanarwa da ministan harkokin wajen Nijar Bakari Yawu Sangare ya fitar, ta ce shugaban ƙasashen uku ne za su sanya hannu kan yarjejeniyar da suka cimma, duk da dai ba bayyana ranar da za a gudanar da hakan ba. A watan Janairun wannan shekara ce ƙasashen uku suka sanar da ficewarsu daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO, wanda dai 'yan ƙasar suka bayyana akan cewa tabbas wannan ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar tabbas hakan fa yayi daidai. Sai dai ita kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta nuna gagarumin takaicinta yayin da ma da ta zargi abin da Nijar da Mali da Burkina Faso suka aikata akan cewa tabbas sun saba doka kuma kazalika sun saba ka'idan cikin ƙungiyar ta ECOWAS, domin ba haka kawai ake ficewa daga cikin ƙungiyar ba, dole fa sai an bi wasu matakai. Yayin da dai shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin wato Bola Ahmed Tinubu ya dai bayyana kan cewa har yanzu dai lokaci bai ƙure ba kuma kazalika ƙofa a buɗe yake Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar domin ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arziki a ƙasashen yammacin Afirka.
Sai dai kuma in koma can ƙasar ta Burkina Faso, kusan dai karo na uku kenan da ake yunkurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, wanda shi ma da ya samu nasarar juyin mulki a shekarun da suka gabata. Sai dai kuma ɗaruruwan mutane ne a Burkina Faso su gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga gwamnatin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore bayan ɓullar rahoton ƙarar harbe-harbe da aka juya kusa da fadar shugaban ƙasar ta Burkina Faso. Masu zanga-zangar dai sun taru ne a shataletalen da ke tsakiyar birnin Ouagadougou da ke can ƙasar ta Burkina Faso, inda suka sha alwashin baiwa shugaban ƙasar wato Ibrahim Traore kariya. Sai dai kuma kamfanin dillancin labaran Burkina Faso wato AIB ya rahoto cewar wani mutum ne ya yunkurin kaiwa jami'in da ke tsaron fadar shugaban ƙasar hari, sai dai babu wanda ya samu rauni a sanadiyar hakan. Kamfanin dillancin labaran Faransa wato AP ya rahoto cewar jami'an tsaro sun rufe dukkanin hanyoyin da ke ba da damar isa fadar shugaban ƙasar. Tun a shekara ta 2022 ne dai ƙasar da ke yammacin Afirka ta kasance ƙarƙashin mulkin soji bayan da aka yi wa sababbin shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore juyin mulki. Hakanan a ranar 30 ga watan Satumba shekara ce kuma Janar Ibrahim Traore sake yin wani juyin mulkin da ya bashi damar ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar ta Burkina Faso. A shekara ta 2015 ce dai Burkina Faso ta fara fuskantar hare-hare masu kirarin jihadi, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane tare da raba wasu akalla sama da mutum miliyan 2 da raba su da matsugunansu wato gidajensu. Sai kuma can kuma koma can ƙasar ta Guinea Bissau, inda a nan kuma 'yan adawa da dama suke gudanar da zanga-zanga da kuma ƙara kira ga gwamnatin ƙasar ƙarshen jagorancin Dambuwa da a maida mulki ga fararen hula a ƙasar. Gamayyar 'yan adawa a Guinea Bissau sun buƙaci gwamnatin sojin ƙasar ta gudanar da zaɓe don mai da ƙasar kan mulkin fararen hula nan da ƙarshen wannan shekara. Tun a watan Satumban shekara ta 2021 ne dai ƙasar da ke yammacin Afirka ta kasance ƙarƙashin mulkin soji sakamakon juyin mulki da aka yi a cikinta, inda a watan Maris da ya gabata sojoji suka naɗa Amadu Uri Ba a matsayin firayim minista, wanda ya ce sojojin ba za su miƙa mulki ga fararen hula ba nan da ƙarshen wannan shekara har sai sun kammala saita al'amuran ƙasar ta Guniya. To sai dai gamayyar jam'iyyun siyasar da ƙungiyoyi a ƙasar ta Guniya sun buƙaci sojojin su mutunta wa'adin da suka ɗiba na miƙa mulkin hannun fararen hula a ranar 30 ga watan Disamba mai zuwa na wannan shekara da muke ciki, bayan matsin lambar da ƙungiyar ECOWAS ta yi musu. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin sojin da ta gudanar da zaɓe a wannan shekara ta 2024, sannan ta nemi 'yan ƙasar su yi amfani da duk wata hanyar da doka ta tanada, ciki har da zanga-zanga akan hanyoyi, don ganin haƙarsu ta cimma ruwa, domin ganin dai ƙasar bata ci gaba da zama a ƙarƙashin mulkin soji ba, gwara dai ta dawo mulkin 'yan dangwale. Tun a shekara ta 2022 ce dai gwamnatin ƙasar ta haramta gudanar da zanga-zanga a ƙasar, inda ma ta kama wasu daga cikin jagororin 'yan adawa da shugabannin ƙungiyoyin fararen hula da kuma 'yan jaridu, sakamakon ta ce cewa tabbas ya zama dole su tsarkake ƙasar, kuma kazalika su san hanyoyin da za su bi domin ganin ƙasar ta Guinea Bissau ta zauna akan turba, ba ta ci gaba da zama akan turban mutane masu son ganin bayan ƙasar ba. Idan ba ku manta ba dai, Guinea Bissau ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasashe huɗu, Nijar da Mali da Burkina Faso, da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta sanya musu takunkumai, kuma kazalika ta janye musu takunkuman a lokaci guda. Idan kuma koma can ƙasar ta Jamhuriyar Congo, sojojin da ta Congo sun ce sun daƙile yunkurin juyin mulki a ƙasar. Rundunar sojojin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun ce sun daƙile juyin mulki da wasu 'yan ƙasar da na ƙetare suka yi yunkurin yi wa shugaban ƙasar wato Felix Tshisekedi a Kinshasa, babban birnin ƙasar. Cikin wani jawabi da ta gabata a gidan talabijin na ƙasar na Jamhuriyar Congo, mai magana da yawun sojojin ƙasar Brigadier Janar Sylvain Ekenge ya ce a yanzu ƙura ta lafa, kuma sojojin ƙasar na tsare da wasu da ake zargi da hannu a kisa lamarin juyin mulki a ƙasar. Jawabin nasa na zuwa ne dai sa'o'i bayan da wasu mutane ɗauke da muggan makamai suka afka gidan tsohon shugaban ma'aikata kuma babban aminin shugaban ƙasar da safiyar ranar Lahadi. Shaidu sun ce ga wasu mutane kimanin 20 sanye da kayan sojoji sun afka wa gidan, sannan suka ji karar harbe-harben bindiga. Kafofin yaɗa labaran ƙasar ta Jamhuriyar da ta Congo sun ce maharan mambobin wata ƙungiya ce da ake kira da New Zaire Movement mai alaƙa da ɗan siyasar ƙasar da ke zaman gudun hijira a ƙetare wato Christian Malanga. Harin ya yi sanadiyar mutuwar masu gadin gidan biyu da mahari da kuma mahari guda. Kawo yanzu dai shugaban ƙasar wato Felix Tshisekedi bai ce komai ba game da wannan lamari da aka yi yunkurin kifar da gwamnatin tasa a ƙasar ta Dimokuraɗiyyar Da ta Congo.